To da farko sunana Yahaya Usman, amma an fi sani na da Malam Yahaya Makaho. Kuma ni mawaƙi ne na ɓangarori daban-daban. A taƙaice kuma haifaffen ƙaramar hukumar Giwa ne ni a jihar Kaduna. Saboda na tsinci kaina a ɗaya daga cikin mutanen da suka rasa wani ɓangare na ido, wanda kuma in ka rasa shi Bahaushe yakan yi maka irin wannan laƙabin. Saboda haka na saka ma kaina haka don da hakan aka fi sani na. A ƙauyen da aka haife ni, ni mutum ne mai ƙoƙari wajen ganin na samu makaina mafita. So saboda haka na gwada sana'o'i daban-daban. A lokacin da ina makarantar allo, ina ɗaya daga cikin mutanen da suke sai da icce. Da kuma na dawo gida, kafin nan dama ni ina bin yayyena kiwon shanu, daga bisani har na zama ni ake bar ma shanu ina zuwa kiwo. To kuma kafin in tafi makaranta ina zuwa ragagen Fulani ina siyo ƙwan zabi ina dafawa ina sayarwa. Sannan kuma ina siyo rake daga fadamu ina ferawa ina sayarwa. Sannan ko a lokacin ina zuwa daji in saro ice in zo in sayar, ana buga bulo a bayan gari, in ɗauko hayar baro mai taya ɗaya in kwashe, in na gama kwasa a biya ni. Ina kuma ɗaukar amfanin gona in aka gyara amfanin gona a bayan gari, nan ma ana ciniki da ni in kwashe a biya ni. So saboda haka ni mutum ne mai irin wayannan sana'o'in daban-daban. Kafin nan na je makaranta ma na ci gaba da yi. So a yau da gobe wani mutum sai ya ga cewar shi wannan sana'o'in da nake wahala ne, sai ya ci gaba da ban shawara cewar ya kamata in shiga cikin gari in yi bara. So ni kuma da na shigo ina yin wannan sana'ar ta bara, sai na ga ta raba ni da abokanaina da 'yan uwana da nake huɗɗare da kullum da su. Sannan a irin saboda ne da neman na kaina, sai na ganna a matsayin wani ƙasƙantaccen mutum wanda yake jira a bashi a kowane lokaci. A ƙoƙarina na neman wata mafitar, da na je Lagos sai na siyo, na bara, na tara kuɗi, na siyo kayan wuta, talabijin da rediyo da fitilu masu aiki da caji da sauransu. Sai na zo na sayar, sai aka cinye wasu a bashi, wasu kuma kuɗin ba su fito a irin yadda za su iya taruwa in je in siyo wasu kaya ba. Sai na fara tunanin yadda zan yi ɗaukan ma kaina wani action. Sai na zaɓi in fara sana'ar waƙar 'yan siyasa. A lokacin an gaya man cewar Atiku Abubakar shine ɗaya mutumin da yake da gudumar dukan talauci. Sai na masa waƙa da niyyar in ya hamɓare ni kawai sai in koma in ci gaba da sana'ar nan da nake na sayan kaya daga wasu wurare zuwa wasu zuwa inda nake rayuwa ta ta yau da kullum. So amma da na yi waƙar, murna da jin daɗi sai ya hana in yi wa in bi hanyoyin ma da zan iya ganin Atiku. Kawai da na ji an gyara muryata sai kawai na ci gaba da raba waƙar a haka. Saboda haka a haka waƙar ta tafi, amma kuma ita ce tsanin da ya jefa ni ko kuma ya kawo ni cikin irin matakin da nake a yanzu da kake fira da ni a kan shi. A daga baya na samu murtani wanda ba zan gaya maka ba a halin yanzu ko. Kawai dai tunda na ce maka na samu murtani, to na samu murtani. A ta wani gefen nakan ba kaina lokaci kamar yadda masu rubutu suke zama su rubuta. Bambancin kawai ni ina rubuta a ƙwaƙwalwa, su kuma suka rubuta a wayoyi ko a takardu. So ni kuma ni ma duk da ni ma akwai waƙoƙin da na taɓa zama na rubuta su lokacin za a yi ranar mawaƙa a Kaduna, kuma ina Gombe, kuma ina da buƙatar zuwa da sababbin waƙoƙi ba guda ɗaya ba. Sai na gane cewar idan na tafi da ka ba duka zan iya yin su yadda nake so ba. Sai na zauna na rubuta wasu daga cikinsu akan waya, wasu kuma na yi abin da na saba yi na amfani da ƙwaƙwalwa. To lokacin da zan na fuskanci ƙalubale ya wuce, astagfirullah, ana iya samun shi ma a kowane lokaci tunda ɗan adam nake. Amma dai irin wancan ƙalubalen da kake tambaya na same shi lokacin da na fara sana'ar. A lokacin da in na je gidan ɗan siyasa, kasancewar mu mutanen arewa mutane ne da suka saba da barace-barace, musamman in aka sanka da lalura a kowane irin yanayi aka ganka to sunanka mai bara. Saboda haka in na je ƙofar gidan ɗan siyasa baya fahimtar abin da ya kawo ni da farko. Haka kuma a lokacin in na rasa kuɗin mota na inda zan je, to duk irin in ina tafiya akan ganni a ɗan bani ko sadaka 5 ko 10 ko 20, duk dai abin da ya sawwaka. To kowane irin yunwa da kishi da nake ji a wannan lokacin, to ba zan iya amfani da wannan kuɗin don in sha ruwa ko in ci abinci ba, saboda gudun kar su raunana man zuciya in fara kwaɗayin komawa matakin da na baro a baya. Saboda haka sai na ci gaba da daurewa, ba na tsoron tafiya mai nisa. Akwai lokacin da na tashi daga Matazu na je ganin wani, kuɗi na ya ƙare kuma ban gan shi ba. Saboda haka daga Matazu, daga Musawa na tashi zan koma Katsina a ƙafa. Na san ƙila ba kowa ya san nisan gurin ba, amma dai babu laifi. Na wuce Matazu kafin nan wani mutum ya tsaye da ni. Na taɓa tasowa daga Funtuwa zan dawo Kaduna da ƙafa. A lokacin ne na antaya cikin wani irin rami. Ka san a ƙauye ko akan gina ƙasa, akan yi haƙar ƙasa a bayan gari. To in aka yi ta haƙar ƙasan nan, wata ran dama har ta zo ta ci titi. To ta zo rami ta ci titi da yawa. Ni kuma ba zan iya gane cewar gurin nan akwai rami ko babu ba. Saboda haka na zo na faɗa cikin ramin nan, wani ciwo da na ji in na yi maka haka Ruwa jini ne ke taruwa. To da na faɗa na tabbatar dai yanzu da ƙafafuwana da hannuwana akwai sauran lafiya, don shi ciwon ma ban gane da shi ba sai da na tabbatar na ƙara taka titi, don ciki akwai ciyawa. Saboda haka a sanda na tsinci kaina a ciki, ƙoƙari na ya za a yi in fita daga gurin, domin ana iya tsintar masa sago ko kuma maisa a cikin wannan gurin. To da na ɗaga hannu da niyyar in nemi gaɓar fita, sai na gane cewar inda nake so in kama ma hannuna ba zai kai ba. Kaga haka yake nuna maka ramin da zurfi. Sai na ci gaba da shafawa a hankali har na samu inda na kama na fito da ledan da na faɗa ramin nan da komai na ba su a ciki, sai na ci gaba da tafiya. Na wuto ƙauyen da ke kusa da ramin wanda su suka haƙa wannan ramin. Na zo kan wani ƙauyen, sai wani mutum ya ga jinin da yake zuba, sai ya ci gaba da bina a baya. Ya ci gaba da bina, sai ya gane cewar wuce garin su fa zan yi. Sai ya zo ya tare gaba na ya ce, "Malam, ina zaka je?" Sai na ce masa can zan je. So duk abin da yake so na ya gane cewar me ya ji man ciwo ba zai ji daga bakina ba, saboda ba zan iya gaya maka damuwar da nake ciki ba a irin wannan lokacin. So da ya matsa sai na ce masa ai hatsari muka yi da mai mashin, mai mashin din ma na can an ɗauke shi an tafi da shi. Ban so in gaya masa ban da kuɗi dan ba dole ba ne ya taimake ni, amma zai ji damuwata. Saboda haka sai na ci gaba da tafiya, sai hana ni in wuce ƙauyen su, ya kai ni kemis, aka yi min bandeji, aka ɗan dai min abubuwa, sai na zo na ci gaba da tafiya. Ina zaka je? Na ce masa can zan je. Dan in na gaya masa Kaduna za ni, hankalinsa ma ba zai ɗauka ba. So ashe wani mai mota ya wuce ni da na zo Jabi, ina kan hanyar fitowa Funtuwa. Sannan ya wuce ni a wani ƙauye, ya ƙara wuce ni a wani daji. To da ya ƙara dawowa ya ganni, sai ya ƙila ya ga hannuna da bandejin ne, sai ya faka. Ina za ka je? Sai na ce masa can zan je. Sai ya ce to ka shigo mota. Da na shiga sai yake ban labari, "Malam, na wuce ka wuri kaza, na wuce ka wuri kaza, da Allah ka gaya min inda zaka." Na ce masa gaskiya Kaduna zan je. Da ƙafa? Na ce masa eh. Me ya faru? Sai na gaya masa gaskiya. To shine mutumin ne ya kawo ni har Kawo, ya ban 2,000. A lokacin 2,000 nan ina ganin kamar miliyan 2 nake jinta. To alhamdulillah. Da farko dai sanda na zo Kaduna ban da mata, yanzu ina da mata biyu, ina da 'ya'ya biyar da neman maki. Na biyu kuma lokacin ina kwana a zaure ne, yanzu ina da gida na kaina. Kuma a lokacin ina hawa mashin ne ina yawo, na zo na mallaki mota, na ƙara mallakan mota, na zo har ina iya saya in bayar dan wani ya ci abinci da ita. Sannan a lokacin ban san mutane ba, ban da sanayya alfarma ta kowane gefe. Amma yanzu sai Allah ya azurta mu da alfarmomi bila adadin. Akwai sarakai, akwai 'yan siyasa, akwai 'yan iska, akwai mutanen kirki, akwai marubuta cikakku, har da ma 'yan fim wasu marubutan. Wasu kuma marubuta ne na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda akan layin su muke yanzu ka tsince mu. Wato akaramakallahu Malam Hafiz Abdallah, wanda a Kano yake, yana ɗaya daga cikin mutanen da nake kallon su a matsayin waɗanda suke tafiya akan daidai, cikakkiyar daidai a ɓangaren waƙoƙi, ko kuma in ce ƙasidu. Domin a kullum nakan kalli mawaƙan yabon Annabi a matsayin waɗanda suke tafiya akan hanya mai kyau, saɓanin mawaƙan siyasa ko waƙoƙin soyayya. Saboda bana kallon waɗannan ɓangarorin a matsayin wasu ɗorarrun ɓangarori, sai dai wasu na yi don neman abinci, wasu kuma suna yi don neman suna. Muna ɗaya daga cikin masu yi don neman abinci da muke fatan Allah ya canza mana da kyakkyawar hanya ta abincin fiye da waccan hanyar da muka rena ma armashinta. A yanzu ma a ciki ka same ni, a kai da ka same ni a inda nake kasida ta yabon Annabi da bidiyon da za a saka ba da daɗewa ba. Ai in ka ce za a koma to ina shinshinawa kenan, to a ciki ka same ni ma yanzu.